Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. To, wannan hukunci, kamar yadda aka sani, bai zo mana da abin mamaki ba. Tunda bayan an yi zaɓe wanda mu jam'iyya ba mu gamsu da shi ba, saboda irin kurakurai da aka samu a ciki, muka kai ƙara. Kotu, ƙaramar kotu ta ƙasa, ta duba wannan ƙorafi namu da hujjojinmu, ta ce a gaskiya mu muka ci zaɓe, dama muna aka yi. To aka kuma ba su gamsu su kuma da wannan hukunci da aka yi ba, suka ɗaukaka ƙara. To dama mun yi zaton wannan hukunci shi za a samu, domin ita kotu ita ce wajen da talaka ko wanda aka zalunta zai samu afuwa. So mun gamsu da kuma adalci irin na kotuna na Najeriya. Don haka mun tabbatar cewa insha Allahu dama za a yi mana adalci. Mu a wajen wannan abu da aka sakamako adalci ne, kuma wannan sakamako nasara ce ga dimokuraɗiyya, kuma wannan sakamako nasara ce ga mutanen Kano, musamman wa'anda aka zalunta. Haka kuma wannan sakamako mu a wajenmu nasara ce ga 'yan kasuwa, musamman na masallacin Idi da aka rusa, da mutane da aka zalunta a Salanta, da mutane da aka zalunta masu Daula Hotel, da mutane da aka zalunta masu gine-gine a Race Course da ragowar wurare a jihar Kano. Mun san Allah ma ba zai bar wannan zalunci ba, domin mulki yana yiwuwa da kafirci amma baya yiwuwa da zalunci. Da haka a wajenmu wannan nasara ce ta mutanen Kano gaba ɗaya, kuma muna gode wa Allah da ya ba da nasarar nan, da ya nuna gaskiya cewa Gawuna shi ne ya ci zaɓe. Dama aka yi maguɗi, aka yi abin da aka yi, aka tabbatar da cewa wani ne ba shi ba. A daɗi muka ƙara ji, domin za mu kuma tasa gawa in Allah ya so ya yarda. Bayan wannan ma ai akwai kotu ta lahira da wannan zaluncin da suka yi, ai za a kuma haɗuwa. Kar su ɗauka ma an gama wannan, ai ba a gama ba. Za mu haɗu ma a gaban Allah, kuma mun tabbatar Allah sai wa mutane duk wanda aka zalunta sakayya. Saƙona ga mutanen Kano shine in gode musu, sabida tun daga fitowa zaɓe suka fito suka zaɓi jam'iyyarmu, suka bi mu kotu, duk abin da ake a kotu suna bi, kuma suka bi mu da addu'a. Kuma yanzu aka yanke hukunci, kuma gashi suna ta yin addu'a, kuma za su ci gaba da addu'a. Saboda haka tsakaninmu da mutanen Kano sai godiya. Mun gode musu ƙwarai da son barka, kuma muna kira gare su a ci gaba da addu'a, tunda mun kashe macijin, to a gama sare kansa, kuma ba abin da zai yi tabbatar da wannan sai addu'ar mutanen Kano, musamman mutanen Kano waɗanda aka zalunta. Don haka mun gode wa mutanen Kano, kuma muna kira a zauna lafiya, a zama masu bin doka da oda. Yana yin wahala, duk da ba ni ba lauya ba ne, amma dai abin da lauyoyi suke cewa, yawanci in ka ga shari'ar nan hawa uku, an yi na ɗaya, an yi na biyu, duk an samu, to kashi 95 na shari'un in an zo kotun ta uku tana tabbatar da wannan. Kashi 5 ne, domin duk wa'annan mutane ne masu daraja, masu mutunci suka yanke wannan hukunci a kotu ta farko, alƙalai ne gogaggu. Haka kotu ta biyu, su kuma wa'annan sun fi wa'annan gogewa da girma, su ma suka kuma cewa abin da wa'annan suka yi, har ma suka ce wa'ancan sun yi kuskure, domin akwai abin da ya kamata su yi hukunci, amma suka yi saurara, suka tausayi, suka ce ba daidai ba ne, suka ce kamata a ce sun masa hukunci tun akan wannan. Sai da haka muna tabbatarwa kuma mun gamsu in Allah ya so ya da ita ma babbar kotu za ta tabbatar da wannan abin da wa'annan kotuna suka yi, ba ma shakka ko kaɗan, ba ma ɗar. Saƙona shine magoya baya a yi a hankali. Mun je wajen 'yan sanda domin da abin sai ya fi haka, ai mutane so suke su fito su yi biki, su yi kaɗe-kaɗe, saboda irin haushin da ƙurjin da yake zuciyarsu su fasa, amma hukumar tsaro suka nemi cewa kada a yi irin wannan abu, a yi abin sai sai a gidajenmu da kuma ofisoshinmu. Da haka kaga abin bai zama irin wannan ba, amma dai muna tabbatar da mutane za su yi ta more in Allah ya so da idan aka Kotun ɗaukaka ƙara, kotun babbar kotu ta yanke hukuncin. Allah ya sa mu fito mu celebration ɗin. Ai mu muna da bambanci da su, ba za mu iya abin da suka yi ba. Kuma mu mutanen na ai mun yarda mutanen mu ne, mutanen suka zaɓe mu, to me za mu yi kuma mutane? Saboda haka muna tabbatar maka mu ba za mu yi musu komai ba, kuma mun bar wa Allah, kuma gashi Allah ya yi hukuncinsa. Saboda haka mu a wajen mu Allah ya gama mana komai, kuma ba wani abu na karama wani abu ko ka saka wani abu. Mu ba mu da sha'awar yin wannan, kuma ba za a same mu a wani. Mun bar wa Allah, kuma hukuncin da Allah ya mun gode mishi.